Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci bisa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah da sauran mutanen kirki baki ɗaya. Saki, kamar yadda Bahaushe yake cewa, sanannen abu ne a cikin addinin Musulunci kuma yana da hukunce-hukunce. Su ma Laraba sukan ce talaku, wato hal withaq wa rafa'ul qaidi, a warware wani abu wanda yake ɗaurarre a sunce shi, ko wani abu yana da dabaibayi yana kulle a warware shi. Daga itlaqi wa huwa al-irsal wa tark, shine asalin kalmar talaku a harshen Larabci. Al-irsal wa tark, a saki mutum, a kwance shi, a sake shi kamar ɗaurarre a kurkuku, an sake shi, ko an wa mutum abu da baibayi aka kwance shi, to duk wannan ana kiransa talaq. A shari'a kuma yana nufin warware aure da lafazin saki ko makamancinsa. Idan nan take ne, shi ake kira a talaqul ba'in, ko kuma saki ne raja'i wanda mace za ta iya dawowa idan an sake ta ɗin, kamar saki ɗaya ko na biyu ne, kaga ana da damar dawowa da komi. Amma in na uku ne, kaga ba damar komi.
Haka ne.
To aure ba a son rabuwarsa, kuma ba a son warwarewarsa, kuma ba a son miji da mata su rabu. Don haka hukuncin da malamai suka yi game da aure, jamhurin malamai, wato mafi yawansu, sun tafi akan cewa saki asalinsa halal ne, amma duk Allah kada a yi. Suka ce wal aula adamur tikabi, kada a yi shi yafi. Saboda yana yanke sabo, yana kuma ruguza gida, yana tarwatsa iyali. Ƙarƙashin kalmar saki akwai abubuwa da dama waɗanda kai har sata da fashi na kami da karuwanci da shan kayan maye, duk saki yakan iya jawo su. Don wata aka sake ta tana iya kashe kanta, ko 'ya'ya su tarwatse su kama shan ƙwaya su daina zuwa makaranta saboda an rabu da uwa da uba. Domin in da babanka ba babarka ko da babarka ba babanka duk matsala ne. Ko da babanka da babar taka musu ma fahimtar juna ba, shi ma matsala ne ga 'ya'yan da za su haifa. Da haka waɗannan malamai na farko sun tafi akan cewa halal ne a yi saki, amma kada a yi sai in ya zama dole, ba wata mafita, duk an buga gabar da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa, ba a samu wannan auren mafita ba sai saki, to a lokacin ne za a yi shi kuma akan ka'ida ta shari'a. Wasu ko malaman suka tafi akan cewa asalin saki haramun ne, in dai ba wani dalili gamsasshe zai sa kai ba, haka kawai ka saki mace to ka aikata haramun. Hujjar su hadisin abu gadul halali ilallahi talaqu, duk da wani hadisi malamai sun ce da'ifi ne. To kuma dai me malamai sun haɗu a ƙarshe cewa saki yakan iya shiga ƙarƙashin hukunce-hukuncen shari'an nan guda biyar wanda ake kira al'ahkamu taklifiyya. Wato wata ran saki yakan iya zama haramun, kamar sakin mace tana jinin al'ada, ko sakinta a cikin tsarki da an riga an sadu da ita, ko yi mata saki uku a kalma ɗaya, ko sakinta wato lokacin da take cikin jinin biki. Kaga wannan huɗu kenan. Saki uku a kalma ɗaya haramun ne. Sakin mace tana cikin jinin al'ada haramun ne. Sakin mace ta yi tsarki an sadu da ita kuma ce an sake ta haramun ne. Sakin mace kuma tana cikin jinin biki muka ce, ko da na al'ada, da saki uku a kalma ɗaya, da sakin da cikin tsarkin da aka sadu da ita. Wannan guda huɗu shine haramun. Haramun ne mutum ya sake mace ana. Haka nan matar da in an sake ta ake jin za ta halaka ko za ta shiga wani yanayi da zai jefa ta cikin halaka, ita ma sakinta haramun ne. Sannan na biyu suka ce saki yakan iya zama makaruhi, wato abin kyama. Shine lokacin da mutum ba shi da buƙatar yin sakin, ana zaman lafiya shi da matarsa. Suka ce a wannan lokacin ma kan iya zama haramun. Sun kafa hujja da hadisin Jabir wanda ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hakika Iblis yana ɗora gadansa akan ruwa, ya turo 'yan bataliyarsa su je su yi barna. Mafi kusa da shaiɗan shine wanda ya fi kawo babbar fitina. Ɗayansu zai zo ya ce na sa an yi kaza, wannan ma ya ce na sa an yi kaza, wancan ma ya ce na sa an yi kaza. Shaiɗan yana sauraron rahoto, sai wani daga cikinsu ya tashi ya ce ni ban bar wani ba sai da na raba su tsakaninsu da matarsa. Sai shaiɗan ya kusanto da shi ya ce to kai ne nawa. Wannan hadisi Muslim ya rawaito. Sannan suka fa hujja da hadisin Amr bin Dinar, yake cewa Abdullahi dan Umar ya saki matarsa, sai ta ce masa akwai wani abu dai da ka gani tare da ni wanda kake ki ya sa ka sake ni? Ta masa wannan tambayar. Sai ya ce a. Ta ce to dan me zaka saki mace mai mutunci musulma kamammiya?
Sai jikinsa ya sanyi, ya ce na dawo da ki. To sannan na uku, yakan iya zama halal lokacin da ya zama mace tana ta rigima da kai da iyayenka da 'yan uwanka da danginka, ana ta samun matsala, an yi ta zaman sulhu a shawo kan al'amari ya ƙi yiwuwa, to a lokacin ana iya rabuwa. Sannan wata ma malamai suka ce kan iya zama mustahabbi a yi sakin, kamar yadda mace take shiga cikin haƙƙin Allah, kamar ba ta kula da sallah, ko ba zai iya takura ta ta yi ba, ko kuma ta zama ba kamammiya ba ce, a cikin riƙe ta akwai tawaya ga addininsa. Za ta ce jibi malam wane ko jibi Alhaji wane ko jibi waye wane, ya ba matarsa tana ta barna, yana ganin ta ya kasa ja mata kunne ko ya kasa hana ta. Kuma za ta iya bata masa zuriya, ta shigo masa da ɗan da ba nasa ba. To a wannan lokacin malamai suka ce wato mutum yana iya sakinta. Sannan na biyar, akwai inda yake zama wajibi ma mutum ya saki matarsa, kamar sakin muli, wato wajen ila'i. Mutum ya ƙaurace wa matarsa, akai akai ya zo su koma, har wata 4 ya cika bai ba, to dole alkali ya ba su dama su shirya ko a sake ta. To haka wannan ko shi bai sake ta ba, a nan alkali zai sake ta saboda ya ƙwace mata haƙƙinta daga wannan miji da yake zalunta matarsa, yake ɗaukan alhakinta, yake kuma shiga cikin haƙƙinta. Saki ya tabbata cikin Alkur'ani da hadisai da ijma'i a kuma hankalci. Na ɗaya, akwai ayoyi guda biyar a cikin Alkur'ani, sale cikin Suratul Baqara aya ta 229, Allah ta'ala ce at-talaqu marratani fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsanin. Saki wanda mutum yake da damar ya mai da matarsa ƙwaya biyu ne. Wato kai sakin farko za ka iya mai da ita, in kai saki na biyu za ka iya mai da ita, amma in kai na uku to hatta ta ki hazaujan gairahu, ba shi da iko ya maido da ita sai ta auri wani mijin da sharaɗin auren. Sai Allah ya ce fa imsakun bi ma'rufin, ko dai a riƙe ta da kyautatawa, ka a zalunce ta, ka a shiga haƙƙinta, aw tasrihun bi ihsani, ko a sake ta da kyautatawa. To mu yanzu zaka ga matsalar mu, babu riƙewa da shari'a, babu saki da kyautatawa. In mutum ya saki mace, ai zai kyautata mata. Daga ciki akwai mutu'atul dalaki wanda za mu bayanin sa, wanda wasu ƙasashen ma sun ce gida za a bata, wani gona sun ce miliyan 1 za a bata, wasu sun ce za a bata abin da zai ishe ta ta samu wani mijin, wasu ka ce za a bata abin da za ta yi jari, in tana da 'ya'ya kuma ta riƙe 'ya'yan. Duk mutum sai ya tanadi wannan kafin ya saki. Da wasu ma mutane sun san wahalhalun da ke cikin saki ya mafi na riƙe auren, to da ma wani ba zai sakin ba don tsoron wannan. To sannan Allah ta'ala ce sun Suratul Baqara din aya ta 236 zuwa 237, Allah ce la junaha alaikum in tallaqatumun nisaa, babu laifi akan ku in kuka saki mata malam tamassuhunna, mutukar ba ku tare da su ba, wa tafridu lahunna faridatan, ko ba ku yanke musu sadaki ba, wa matti'uhunna, to ku ba su mutu'atul dalaki a wannan halin, alal musi qadaruhu, wanda yake da yalwa gwargwadonsa, wa alal muqtir qadaruhu, shi ma wanda ba shi da yalwa gwargwadon karfinsa, mata'an bil ma'ruf. Wannan jiyar da su daɗi ne da kula da shari'a, haqqan alal musinina, kuma haƙƙi ne akan mutane waɗanda suke masu kyautatawa. Wa in tallaqtumuhunna, in kuma kun sake su, min qabl an tamassuhunna, tun kafin ku sadu da su, ku tare da su, wa qad faratu lahunna faridatan, kun riga kun yanke musu sadaki kuma kuka rabu da su bata tare ba, to fa nisfu ma farastu, ku ba su rabin abin da kuka wajabta. Wato idan mutum ya saki matarsa bata tare ba, to ta ci rabin sadaki. In ya bata sadaki 100,000, yanzu 50 za ta da masa da shi. Kuma nan take babu idda, sai ta yi aure, tunda bata tare ba. Ya ayyuhal ladzina amanu idza nakatumul mu'minati thumma talaqtumuhunna, idan kuka auri mata mu'minai sannan kuka sake su, min qabla an tamassuhunna, tun kafin ku sadu da su, famalakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha famatti'uhunna wa sarrihuhunna sarahan jamila. To babu wata idda da kuke nema daga gare su, ku ba su abin da ake kira mutu'atul dalaki, kuma ku sake su saki mai kyau. Kaga wannan aya ta tabbatar da in za a yi saki a yi mai kyau, kada a yi saki da cin mutunci da wulakanci, ko kuma ba da buƙatar sakin ba, ko a yi saki don a wulaƙanta mace ko a tozarta ta ko don a kaskanta ta. Na Allah subhanahu wata'ala a cikin Suratul Talaq aya ta 1 ya ce ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqatumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda. Ya kai wannan annabi, sai kuma Allah ya ce mumine gaba ɗaya, idan kuka saki mata ko idan za ku saki mata, ku sake su a yayin iddarsu, wato lokacin da su fuskanci idda. Wato kaga lokacin da ake fuskanta idda abu biyu ne, tana da ciki Ko ta yi tsarki ba a sadu da ita ba.
Na'am.
Idan tana da ciki, ta san ta haihu shikenan ta gama da wannan. Idan kuma ta yi tsarki ba a sadu da ita ba, san jini 3 za ta fuskanta kawai ko wata 3 za ta fuskanta kawai.
Na'am.
Amma idan mace tana cikin jinin al'ada aka sake ta, kaga an ruɗa ta, wannan jinin yana ciki ko ba cikin lissafi. Idan tana cikin jinin biki aka sake ta, kaga wannan jinin biki yana cikin lissafi ko ba cikin lissafi. Kaga na uku, idan aka yi mata saki uku gaba ɗaya, to ina dama kome, ina kaza, ina kaza, ina kaza. Sannan na huɗu, idan aka sake ta wato a lokacin da ta yi tsarki aka sadu da ita, kaga za ta shiga rudu, ta samu ciki a wannan ko bata samu ba. To kaga a nan duk ba a fuskanci idda ba.
Na'am.
To kuma Allah ya ce za a saki mace a fuskanci idda, faɗalliquhunna li iddatihinna wa ahsul idda.
Na'am.
Ku kiyaye idda ɗin nan. Saboda haka mutane da ba sa kiyaye idda, tunda saki mafi yawa akan yi shi ne lokacin damuwa ko fushi, ba ma a tambaya, ba a lissafi, saboda wani ya san yayi haƙurin hucewa zai. To kare ya maza ya more tunda ya yi fusata, ya more a cikin fushinsa ya taɓar gazar da zai yi.
Na'am.
Shine Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu idza nakatum summa talaqtum min qabl an tamassuna fama lakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha. Sana aya ta 5 Allah ya ce wa iza tallaqtumun nisa fa balagana ajalahunna fa amsikuhunna bi ma'rufin aw sarrihuhunna bi ma'rufin. Idan kuka saki mata suka kai ajalinsu, wato na ajali ya kusa cika na iddata, za ta fita daga idda. To in mutum ya yi haƙuri, Allah ce to a riƙe su da shari'a ko kuma a ba su su ƙarasa idda su ba tare da an cutar da su ba. To sannan ya tabbata hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taɓa sakin Nana Hafsa ya dawo da ita. Mala'ika Jibril ya zo ya ce Allah yana umarta ka kamar da Nana Hafsa, domin ta kasance mai yawan tsayuwar dare ce, mai yawan azumi da rana ce, ko mata ce aljanna.
Na'am.
Kamar da ya zo hadisin Abu Dauda mai lamba ta 2283 da hadisin Imam Nasa'i da Ibn Majah da sanadi ingantacce. To sannan kuma Abdullahi dan Umar ya ce na kasance ina auren wata mata kuma ina tsananin santa, amma babana Umar baya santa. Sai ya ce min sakatta, sai na ƙi. Sai shi Umar ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya masa, sai manzon Allah ya ce tsalliqiha, tunda dai babanka baya santa to ka sake ta. Baban fa irin Umar, ba irin babannin wasu babannin na yanzu da zaka ga dan ya fi su gaskiya a cikin magana auren ba. Haka na ko na Asim bin Laqit daga babansa ko kakansa yake cewa ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ina da mata amma ba ta da kunya. Ya faɗi irin rashin kunyarta da fitsararta. Sai manzo Allah ce to sake ta mana. Sai ce ya Rasulullah, ai mun daɗe da ita kuma ga 'ya'ya. Sai ce to ka riƙe ta, ka umarce ta ta kyautata ma. Idan akwai alheri tare da ku to za ta yi aikata. Kuma kada ka daki matarka irin yadda kake dukan bayinka ko kuyanginka.
Na'am.
To sannan ijma'i da Malam Ibn Qudama ya ce malamai sun yi ijma'i a bisa halaccin saki in ta kama a yi shi din. Shari'a ta ba da dama in har dole a rabun babu wata makawa sai rabuwar, to a rabu amma da mutunci.
Na'am.
A rabu da haƙoƙin rabuwar, yadda shi bai cutu ba ita ma bata cutu ba. To abin da aka shina, tunda mun ji bayanin saki ta ɓangarori guda uku. Ɓangare na farko mun ji ma'anar saki a harshen Larabci da kuma ma'anar saki ko hukunce-hukuncen da malamai suka wa saki, tun daga wanda suke ganin asalinsa halal ne amma yakan haramta, wasu masu ganin asalinsa haram ne amma yakan halatta, da kuma waɗanda suka sa shi ƙarƙashin hukunce-hukuncen shari'a guda 5, shine yakan iya zama wajibi ko mustahabbi ko haramun ko makaruhi ko kuma ja'izi ko ya zama halal.
Na'am.
Da kuma wato bayani akan ayoyin Alkur'ani guda 5 da hadisai guda 3 na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suka yi bayani akan shi saki ɗin asalinsa a cikin Alkur'ani da abin da shari'a ta ce game da shi. To wa yake da ikon yin saki? Saki a hannun miji yake.
Na'am.
Ba wani wanka ko ƙaninka ko babanka ko ɗan uwanka da zai zo ya saka maka mata. Miji shine kaɗai yake da damar yin saki.
Na'am.
Kuma shi ma akwai sharuɗa da aka sa masa kafin a ce sakin da ya tabbata. Saboda haka yadda ake yi ɗin nan, mutum ya yi tafiya a ce wansa ya saka man mata ko ƙaninsa ko ɗan uwansa, to wannan duk shari'a bata amince ba.
Na'am.
Sai dai in wakilci ya bayar a hannun wani ko ya aiko wani a matsayin ɗan saƙo ko kuma ya sa shi wakili, to a nan ne malamai suke ganin tunda wakili yana wakilta wanda ya sa shi abu zai iya yi da sunansa. Hakanan mahaifi ba zai saki matan mutum ba sai dai in shi ya ba shi dama.
Da haka duk matar da mahaifinka ya sake ta baka bashi dama ba ta saku ba. Sai dai kai ya saka ka sake ta, amma shi bai da iko ya sake ta tunda ba matarsa ba ce. To sannan akwai alkali, shi ma yana cikin wanda yana iya sakin mace, wanda za mu ji halaye guda 9 ko 11, wanda a nan ne kaɗai alkali shi ma yake da dama idan an samu rikicewa al'amura, an samu zalunta da son zuciya, namiji ya ƙi saki mace, to shine aka ba alkali dama domin ya sake ta ta je ta samu ta aure. To saki yana da sharuɗansa. Dole saki ba zai yiwu ba sai an samu ɓangarori guda uku. Na farko almuɗalliku, wato shi mijin. Na biyu almutallaqatu, wato ita matar. Sannan na uku sigatu dalaki, hanyar da za a bi ai sakin ko kuma lafazin da aka yi amfani da shi, rubutu ne, lafazi ne, saƙon test ne, ishara ce ta kurma. Duk za mu zo mu bayanin hanyoyin da ake iya tabbatar da saki yayi ko bai yi ba. To na farko muka ɗauki shi almuɗalliku, wanda shi ne wato miji wanda zai saki. To ba za a tabbatar da yiwuwar sakin mutum ba har sai ya cika waɗannan sharuɗa. Da haka maza su saurara su ji, duk mutumin da bai cika waɗannan sharuɗa ba, to ko ya saki mace bata saku ba. Na farko ya zama shine mijinta. Ya tabbata mijinta ne, akwai agiya aure ingantacce tsakaninsu. Da haka ne malamai suke cewa da mutum zai ce in na auri wance ta saku, to bata saku ba. Duk da a mazhabar mu ta Mali akwai malaman da suke ganin ka faɗa haka duk sun saku. Mutum ya ce in na auri kabila kaza duk sun saku, da yayi auren ta saku, da ya kuma auren ta saku, haka za su zauna. To amma malamai suka ce a'a, ai hadisi ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu bakance ga ɗan adam cikin abin da bai mallaka ba. Hakanan babu yanci ga ɗan adam cikin abin da bai mallaka ba. Haka babu saki ga ɗan adam cikin abin da bai mallaka ba. Tunda baka riga ka auri mace, wani hadisi Tirmidhi da Abu Dawud da Ibn Majah suka rawaito shi da sanadi ingantacce cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ba za ka yi bakance ka ce na yi alkawari zan ba da dukiyar wani, ko in dukiya ta wani na ba da ita, to ba ka da ikon yin haka. Hakanan ba ka da iko ka ce bawan wani na 'yanta shi. To haka nan baka da iko ka ce na saki wance alhalin ba matarka ba ce. To saboda haka waɗannan abubuwan guda uku Annabi ya hana. Kaga kenan cewa za ka iya sakin mace tun kafin ka aure ta, wato wannan abun babu shi a shari'ar musulunci.
Haka.
Da haka mutum ba yadda za yi ya mallaki sakin mace sai in matarsa ce. Shi sa Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu iza nakahatumul mu'minati thumma tallaqtumuhunna. Kaga shi in baka aure ta ba ma baka da ikon yin saki. Da haka sai mace ta zama matarka sannan ne kake da ikon ka sake ta. Wannan shine sharadi na farko na almudalliqu, wato shi mai yin saki. Sharadi na biyu ya zama ya balaga. Idan aka yi wa yaro aure to igiyar saki ba a hannunsa take ba, tunda akwai yarinta da rashin sani. Sai dai in ya fara hankali, saboda hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce an ɗauki alƙalami daga mutum uku: mai bacci sai ya farka, mahaukaci sai ya warke, yaro sai ya balaga ko sai ya girma. Haka kenan kagan aka wa yaro aure to sai a karɓe igiyar saki daga hannunsa. Ko da wasa suke da yarinyar matarsa ya ce ya sake ta, to sakin bai yi ba, domin ba a hannunsa yake ba, an karɓe shi daga hannunsa, an mai da shi hannun waliyinsa ko an mai da shi hannun shugabansa. Sannan na uku ya zamo mai hankali. Idan mutum ya haukace to ko ya saki matarsa ba ta saku ba. Mahaukaci kenan sai dai ko waliyinsa ko alkali ya raba matar. Kamar ya haukace ana ta neman magani ba a samu ba, an ɗau lokaci mai tsawo, matar ta ga ba za ta iya haƙuri ba, to shi kenan ana iya sakan masa ita, amma shi babu saki a gurinsa. Ko ya ce ya sake ta sau 1000 ba ta sako ba tunda mahaukaci ne. Shi ma dai saboda hadisin da ya ce an ɗauki alƙalami daga mutum uku, daga ciki akwai mahaukaci sai ya warke. Haka nan akwai lokacin da Ma'izi ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yayi zina, ai Annabi ya ce abika junun, mahaukaci ne kai. Saboda haka kaga da mahaukaci ne kenan da ya samu sauƙi. Da haka wannan ya nuna kenan wato mahaukaci ba za a karɓi sakinsa ba, da dukkan wani tasarrufinsa ba za a karɓa ba. Shi sa ma aka rawaito daga sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Ali bin Abi Talib yake cewa dukkan saki yayi sai sakin mahaukaci, wato wanda hankalinsa bai kai ba, saboda yana cikin yarinta ko yana cikin hauka ko kuma yana cikin tambele na maye.
Amma idan haukan mutum irin mai zuwa ɗin nan ne ya tafi, akwai abin da ake kira aljununud da'imul mutabbaq, akwai kuma aljununul mutaqatti. Jununud da'imul mutabbaq shine mutum ko da wani lokaci a cikin hauka yake, ba wani lokaci da yake warwarewa. Shi ko jununul mutaqatti shine mutum yana cikin hauka wani lokaci yana cikin hankali. To shi in ya sake ta a lokacin haukan ne bata saku ba. Amma idan ya dawo cikin hankalinsa ya warke sarai kafin haukan ya dawo. Wani za ga yana yin hauka wata 6 ya lafiya wata 6, wani da sanyi yana cikin hauka, da zafi yana cikin hankali. To irin wannan in ya sake ta a lokacin da hankalin ya dawo, to za a yi itibari da sakin.
Kamar wanda ya gusarwa da kansa hankali fa, ya sha giya haka ko wani abu ya ce ya
To shine ai talaqus sakran kenan. Shine wanda ya sha abu mai maye. Shi ma shan abu mai mayen yana da hanyoyi da dama. Akwai wanda ya san wannan abu mai maye ne kuma ya sha ya mayen. Akwai kuma wanda ya ɗauka wannan abun ba mai maye ba ne, da ya sha kuma sai ya mayen. Kaga wani ai da bambanci. Bai san abun maye ba ne.
Akwai niyya, akwai rashin.
Yawwa, sai ya sha sai ya maye. Wannan kuma ya san abun maye ne sai ya sha zai mayan. To sana akwai wanda in ya maye hankalinsa ya yi nisa, baya sanin me yake cewa a cikin mayan. Akwai kuma wanda in ya shiga maye shikenan ba hankalin kwata-kwata, duk abin da ya faɗa ko ya aikata bai sani ba. To wannan shine malamai suka yi saɓani cewa wanda ya sha kayan maye har ta kai ga ya san halin da yake ciki ko bai san halin da ke ciki ba, to nan za mu tashi akan kashe-kashen kayan mayan da kuma wanda sakinsa ya yiwu da wanda bai yiwu ba.